Bahja ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahum ma'allah bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahum ma'allah bal aktharuhum la ya'lamun. Amman yujibu al-mudtarra idha da'a wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi a ilahum ma'allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Sai ya ce me? A ilahum ma'allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan fa Qur'ani ne, ba zancen wani ba ne ba. Allah sai ya jero waɗannan dangin al'amura, ya ce ko wanda ya halicci sammai da ƙasai, sannan kuma ya saukar muku da ruwa daga sama. Akwai wanda ke wannan aikin? Yanzu ba ruwa ya ƙare ba? To wanda ake zuwa ka tsuguna kai tumasanci a gabansa, ka ba shi sifa ta ilahu, ya kawo mana ruwan sama yanzu muna buƙata. Zai iya? Ba zai iya ba. Fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja. Sai ce muka saukar da ruwa da shi, muka saukar da ruwa sai muka hitar da tsiro sanadiyar wannan ruwan. Zata bahja, mai banƙayi, mai sha'awar kallo. Awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim inna fi dhalika la'aya. Shin ba kwa kallo ne? Nawa nawa ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ubangijin nan naku, ya tsarar muku da shi abin da yake mafi mai banƙayi a kallo, min kulli zaujin karim, kowane irin nau'in kayan itace mai ban sha'awa a kallo, shine zata bahaja. Ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wallahi ba ku iya hidda tsiron nan da Ubangiji ya fitar, wallahi ba za ku iya ba. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Sai ya ce wai kuma a ilahun ma Allah, kuma sai a ce akwai wani Allah tare da Allah subhanahu wa ta'ala? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai ce bal hum qaumun ya'dilun, kawai ƙyale su, mutane ne suke cuɗanya, suke daidaita Allah da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Yace amman ja'ala al-arda qararan, ko koshin wanda ya sanya ƙasa ga ta nan tabbace gare mu, ta ɗauke mu, ta ɗauki gawawwakin mu. Alam naj'al al-arda kifata ahya'an wa amwata wa ja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Yace Ubangiji ta'ala ke ba mu labari, shin ba mu ne muka sanya muku ƙasa ta zama tasha gare ku ba, matattara gare ku? Ahya'an, in kuna raye kuna kan wannan ƙasar, wa amwatan, in kuma kun kasa kun mutu kuna cikin wannan ƙasar ta kasa. Wa huwa allazi madda al-arda, mu shine wanda ya shimfiɗa mana ƙasa ko ina. Yace was samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun subhanahu wa ta'ala. Ce wannan sama da kuke gani mu ne muka halicce ta da wani irin ƙarfi wanda ba san kowane irin ƙarfi ba ne. Ce wal arda, ita wannan ƙasar kuma farashnaha, mu ne muka shimfiɗa ta. Ce fa ni'mal mahiduna, madalla da mu ma shimfiɗawa. Ta kasa ba ta kasa ba ai. Waje Allah fiha rawasiya shamikhatin, muka sanya manya-manyan duwatsu dogaye masu girma akan wannan ƙasa. Dan me wai? An tami da bikum, dan katta dinga raurawa da ku, da ka ɗaukan matsalolinku, don wannan ne kawai. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min
الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
La ilaha illallah. Ya ce Allah fa shi ne wanda ya riƙe samman nan da ƙasan nan don kar su darje da mu subhanahu wa ta'ala. Yanzu inda ƙasan nan, saman nan za ta faɗo mana, wa zai iya ba ta kariya? Wa zai iya tare mana? Inda ƙasan nan za ta buɗe a yi earthquake, a yi girgizan ƙasa, wa zai iya tare mana? Afalam yaro ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard in nasha nakhsif bihim al-arda aw nusqit alaihim kisafan min as-sama' inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib. A suratu saba'i.
Ce wai me yasa ba kwa kallo ne ku? Kai ɗan tsakiya ne ba, ga sama a saman ka, ga ƙasa a ƙasan ka fa, kai kana tsakiya. Yace in ya ga dama subhanahu ta'ala zai sanya wani yankin sama ya faɗo a kanmu, ko kuma ya buɗe ƙasa sai mu faɗa gaba ɗaya mu hallaka. To wannan abin ɗaukar tunani ne ga bawa mai yawan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, magana akan abin da ya shafi wannan janibin, wallahi awa 3 bai zai ishe mu ba.